To madalla mallam, yanzu kuma sai tambayoyin masu sauraro, inda tambayar mu ta farko ta fara da cewa, Assalamu alaikum Garkuwa FM, don Allah malam, na yi mafarkin an jawo ni an sanya ni a cikin wuta, sannan ni ma'aikacin gwamnati ne kuma ina da aure.
To shi abin da malaman fassara mafalki sun ka tahi gare shi, ita wuta wani lokaci in dai ba gida an ka ga wuta ta kama ba, shi ko za a lura da abu biyu. In dai an ga wuta halshen wuta ne, shi samun alheri ne ga mutanen gidan, amma in an gane shi da hayaki shi ko musiba ce. To wanda ya mafalkin kawai an jawo shi za a sa shi cikin wuta. To idan an sa shi za a lura da mutumin mi'a ɗabi'a shi, mi'a aikin da yake yi. In ma'aikaci ne, to ana ji mai tsoron shugabanni waɗanda yake ƙarƙashinsu su hukunta shi kan wani laihi da ya yi. Domin wani daga cikin malamai na fasara mafalki yana cewa wa marra aljahima iyanan falyahzari sultana. Duk wanda ya ga gashi cikin mahalki an jawo shi ga wuta an hasa za a jiha shi ciki, to falyahzari sultana, ya ji tsoron wani mai mulki wanda yake ƙarƙashin shi don hukunta shi ne zai yi. Su kuma malaman sun lura da wasu abubuwa ne. Na farko dai Annabi Ibrahim alaihi salam basarake na wannan lokaci ya yi ƙoƙarin ya sa a ƙone shi da wuta don ba shi da sha'awa da Annabi Ibrahim kwata-kwata ga abin da yake kira kai. Sa'an nan kuma da abin da ya faru wanda Allah maɗaukin sarki yake magana cikin Suratul Buruj, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Domin wani basarake na ƙasar Yaman wanda an kai kafin bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya tara duka waɗanda suke bin littafin Linjila a cewa duk su ba wannan addinin, ko kuma ya hasa wuta ya gina rami, duk wanda ka biya wannan addinin ko ka ba addinin ko ka faɗa cikin wannan wutar. To lokacin da ya ta sa masu biya wannan addinin suna faɗawa cikin wannan wuta, akwai wasu samari guda biyu malamai kuma abokai ne, sai suka yanke shawara cewa abin da ya kamata kawai su dai ba za su shiga cikin wannan wutar ba, saboda suna riƙe da addinin suna na biyan littafin Linjila, sai dai kawai su gudu su bar garin. To lokacin da suka yanke shawara suka gudu, sai suka tai suka shiga jirgin ruwa zuwa ƙasa Habasha. Da suka isa can ƙasa Habasha, shi kuma wannan basarake na wannan lokacin shina bin addinin Nasara, wato yana riƙe da littafin Linjila. Sai suka ba shi labarin abin da yake faruwa a ƙasar Yaman. Sai shi wannan basarakin ya ba su dama, ya ce to ba ni da abin da zan iya ɗauka sojoji na in kai su ƙasar Yaman su yaƙi wannan basarakin kan zaluncin da ya muku, amma zan rubuta muku takarda zuwa ga sarkin Rum. Wannan basarakin shi ma yana biya addini irin nasu, wato yana biya littafin Linjila, shi yana da jiragen ruwa, sai ya ba, in ya ba da jiragen ruwan sai ni kuma in ba da sojoji, sai a tahi a yaƙi shi wannan basaraken da ke wancan aikin. To lokacin da an ka zo, shi sarkin Rum ɗin ya ba da jirage, sai aka kwashi su waɗannan sojojin da waɗanga mutane, aka zo an ka yaƙi sarkin Yaman kuma an ka ci Yaman ɗin. To wanda a kwamanda na wannan yaƙin shi ake kira Abrahat al-Ashram, shi an mataimakin kwamanda na wannan yaƙin. To shi na Abrahatan nan wanda ya tasan Maka'aba zuwa rushe ta, Allah maɗaukin sarki ya halaka shi kamar wanda ya zo a cikin Suratul Fil. To shi ne su waɗannan mutanen muna son mai istidlali ga abin da masu fassarar mafalki sun ka dogara gare shi na cewa in mutum ya ga wuta an babbaka kusa gare shi ana ƙoƙarin a kaɗa shi cikin, wani mai mulki ne ka son ya hukunta shi kan wani abu, daɗa in ma ya hukunta shi kan gaskiya ko kuma kan zalunci. Su sun tahi kan cewa ganin wuta to shi ne wannan abu ya tunka ka cewa wa marra aljahima iyanan falyahzari sultana, wanda duk ya ga wuta bayyane ga ta za a kaɗa shi ciki, to ya anniya yana ƙarƙashin wani mai mulki ya yi sannu sannu da shi, kada wani abu ya haɗa su da shi ya sa a yi mai hukunci.
To madalla mallam, mai wannan tambayar mace ce inda take cewa, salam mallam, ni dai budurwa ce baya da aure, kuma ina yawan yin mafarkin kare ya biyo ni da gudu yana cewa yana sona yana sona.
To shi kare mun haɗu yana da can baya mun haɗu cewa yana da abubuwa masu kyau, ɗabi'u masu kyau guda 10 waɗanda fuqaha ma suna yawan kawo su cikin littattafansu, cewa kare yana da cika alƙawali, yana da hankuri, yana tsare amana da sauran ɗabi'u, amma kuma yana da wasu ɗabi'u marasa kyau. To ko da yaushe an zo za a fassara mafalki wanda ya munasaba da wanda adda mafalki, ko da malaman ta'bir ru'ya suna da ƙa'ida guda biyu. Ƙa'ida ta farko, in mutumin kirki ya yi mafalki, In abin ne yana da ɗabi'u masu kyau da mara kyau, to sai a ɗauki masu mai su kyan a fassara ma mutumin kirki. In kuma ya yi mara kirki ya yi, sai a ɗauki waɗancan sai a fassara shi. To kuma bancin wannan akwai kuma ɗabi'a ta wadda ita ba wai mara kirki ba mara kyau ta ba kuma ba mai kyau ta ba, illa dai ɗabi'a ce ta al'ada ta shi wannan abin. Misali, shi kare yana da ɗabi'a kula da wanda bai kula da shi ba. Shi da ya ga mutum baka ma kula da shi ba sai ya tashi ya kama ma haushi, kaga babu baka da alaka da shi. To yana da wannan. To idan an kai mafalkin kare ibtida'an sai a ce farko ana iya cewa maƙiyi na wani lokaci, wani lokaci ana iya cewa wawan mutum ne wanda baka kula da shi ba ya kula da kai. To ita wanga mafalkin nata kawai yana nuna wani ne ke son ta amma fajirin mutum ne, yana son ta amma ba mutumin kirki ba ne, don haka ta yi anniya da shi. Domin cikin a karin magana da su Larabawa suka yi, suna danganta kare da yawan zina, suna ce mai suna cewa wai kare wajen ba da misalin su in za su tsargo mutum sai su ce wanda mutumin da ya kare zina. To don haka ita wagga mafalkin nata ta yi anniya, in dai akwai wani wanda ka son ta yanzu, to ta sani akwai wani wanda yake ba da nuhin aure ya son ta ba ko wani abu makamancin wannan.
Mai tambaya na gaba yana cewa, salam mallam, na kasance ko da yaushe ina yawan yin mafarkin ruwa ga wandona.
To shi wannan duk da bai faɗi cikin ƙa'idodin da mun ka ce mutum ana son ya faɗi sunan shi, ya faɗi sana'a shi, ya faɗi yana da aure ko bai da aure, aƙalla waɗanga abubuwan huɗu za su iya sa mu fahimci mafalkin da ya faɗi kai tsaye ba tare da mun tsaya tambaya ta wani abu ba. To duk da dai bai faɗi abubuwan da yake ciki ba, shi dai mafalkin mutum ya ga wando ya jiƙe samun ciki ne ga matar shi.
Mai saƙo na gaba ta ce, salam malam, daga wata boyar Allah, tambaya ta shine ina nan dai zaune a Sokoto kuma ina yawan mafalkin haƙurana sun faɗi.
To su mafalkin haƙora sun faɗi, in duka gaba ɗaya sun ka faɗi to yana nuna tsawon raina ga wanda ya yi wannan mafalkin, domin su malaman luga suna ambata haure da sinnun. To sai su malaman ta'abir ru'ya suka ce idan har sun faɗi kenan duk tsaranka sai sun ƙare sun bakka, shi an ma'anar a faɗuwa hauru gaba ɗai. Amma in ƙwara guda ne ko biyu ka gane su ga hannunka, shi ko biyan bashi ne na wanda ake bin ka. Idan kuma ka gana sama sun faɗi, ya nuna za a samu rasuwa ta gehen 'yan uwan uba, su kuma na ƙasa yana nuna rasuwa ce gehen 'yan uwan uwa mace.
Mai saƙo na gaba take cewa, salam malam, ina da aure kuma ina zaune a Sokoto. Ina yawan yin mafarkin gane a makaranta tare da waɗanda muka yi karatu da su.
To shi ko wanga bai da fassara gaba ɗaya, na cikin tsarin waɗancan guda bakwai da malaman ta'abirin ru'ya suke kira adghasu ahlamin, domin abin da an kai can baya shekaru kaga an koma maimaito shi ba abin da ke faruwa ne ba waƙi'i. Domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya zo ya ce mishi ya mafalkin gashi an ɗebe mai kai daban, ganga jiki ne daban, amma kuma yana biyar kan nashi na gudu. Sai Annabi ya mai faɗa ya ce kada ka koma tuwa ka faɗa mana idan shaiɗan ya yi wasa da kai cikin kwana ka zo ka faɗa mana wagga magana. To sai su malaman tabi'in ru'ya suka ce duk abin da yake faruwa waƙi'i, maholkin da za a yi to abin da ka yiwa ne ga holki, abin da duk bai yiwa ga holke ba a yin mafalki ne. Misali in ka cikin kwana sai kai mafalkin katar da kanka ga itace can ɗahe ga sama, ba abin da ka yiwa ne ba, sun ce wannan mafalkin ba shi da fassara. Ko kuma a misali mutum ya yi mafalkin an raba shi biyu, kutumbu ne can wanganan daban, kuma gashi yana tahiya, shi ma abin da bai yiwa ne. Sai dai su malaman usulu kamar ka'ida da take wadda kuma Annabi Yusuf alaihi salam ya taɗa biƙinta cewa idan mutum ya toye mafalki ya faɗi alhali bai yi ba, ya to ya faɗi cewa ya yi mafalkin, to in an ka bi ƙa'idodin na an ka fassara shi to sai abin nan ya tabbata. Domin Ibn Sirina, Imam Alfanni, Allah shi mishi rahama, wani ya zo ya mai tambaya, kai mai fassara mafalki, da mutum ya tambaye ka mafalki in na ƙwarai ne zaka iya ganewa, in ba na ƙwarai ne ba ƙarya ce zaka iya fahimta. To sun sa ƙa'ida cewa in dai mutum ya ma ƙarya to ka fassara mai bisa ga ƙa'idodin can na usulu. Domin shi Ibn Sirina wannan ya zo ya ce mai na yi mafalkin ga kwalba ga hannuna tana riƙe sai ɗaya ta fashe, kwalba da ta fashe ruwan da a ciki ba su zube ƙasa ba. Sai Ibn Sirin ya diba ya ce haka kai mulki? Ya ce ƙwarai. Sai Ibn Sirin shi koyi unhwani da usulu ta'abirin ru'ya, sai ce to ga ka'idar kwalba dai ita abin da an matsayinta mace ce.
Domin wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, yana ce ma Anjasha, ya Anjasha, ruwai da ka saukan bil qawarir, qawarir kenan kwalba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta matan da a cikin darbuka da kwalba, sai Ibn Sirin ya ce to mace ce. Ya nuna muhalkin ga da ka faɗi, matarka tana da ciki za ta rasu, amma ɗan da ta haifa zai rayu. Su kuma ruwan nan da a cikin shi, cikin kwalba ɗa ne. Kuma mutumin ga ƙarya shi ke yi, bai wannan mafalkin ba. Kuma haka ta faru, mata ta yana da ciki sai ta rasu, sai ɗan ya rayu. To shi na to kawai waccan ƙa'ida da muka yi bayani, mun ka ce sanin ɗabi'u ka sa ka iya mayyaze ka faɗi komi. Misali, kwalba mace ce, kusu mace ta, tasbaha mace ta, tabarma mace ta, takalma mata ne, duka ibtida'an. To sai mutum ya taho ya ga kwalba, kwalba wagga wadda in tana saye, wagga wadda ake sa ruwa cikinta. To in mutum ya mafalkinta mace ce amma wadda ba ta ɓoye sirri. Sai kuma mutum ya mafalkin kwai, shi kuma kwai mace ta mai ɓoye sirri. To duka kowane da ɗabi'u ne za a iya fahimta haka ayyana wanga mai ƙarhi ne, wanga bai da ƙarhi, duka ta hanyar ɗabi'u ne za ka iya ka gane.
To malam, tambayar mu ta gaba ita ma mace ce, inda take cewa, salam malam, ba ni da aure kuma ina yawan yin mafarkin maciji, don Allah malam a fassara min wannan mafarkin.
To ka gani, shi maciji bata ce sararta macijin yayi ba, bata ce cikin gidansu ta ga macijin ba, bata dai waɗe komi ba. To shi dai maciji wani lokaci yana nuna taska ne in namiji ya yi samun wata taska ce ɓoyayya. Wani lokaci kuma in ya ciji mutum, in namiji in mace, yana nuna samun ciki ne ga matar shi in yana da aure ko kuma in tana da aure. Wani lokaci kuma shi maciji yana nuna maƙiyi ne, amma maƙiyin nan mai hali ne, mai kuɗi ne. Saboda mi malaman tabin ru'uya sun yi tawilin guba, wato sammu dahin nan na maciji, da cewa dukiya ne. Duk inda kai mafalkin guba, dukiya ce. To don haka maciji yana ɗauke da guba, sai sun ka ce maƙiyi ne amma mai kuɗi. Amma in kai mafalkin maciji cikin gidanka, maƙiyi ne amma wanda ake tare da shi. In kuma kai mafalkin maciji waje, maƙiyi ne wanda abba ku kusa da shi. To haka abubuwan suka taya, ita ba a fahimci wajihin da mafalkinta ya tahi ba.
To malam, tambayar mu ta ƙarshe tana cewa daga Yabo, don Allah malam, ina yawan mafarkin tashin alƙiyama.
To shi tashin alƙiyama shi ma yana ɗaya daga cikin muhalkayan da adda fassarori da yawa. Misali na karatun Suratul Baqara yana da fassarori sama ga 40, shi ma kai ne na ƙiyama yana da fassarori sama ga 20 da wani abu. To amma dai shi mulkin tashin alƙiyama ga wanda yake ana halin zalunta ta an cuce shi, shi ko samun adalci ne. Mutum ne yana wata jayayya ko yana kotu ko yana wani abu dai wanda bisa ga zalunci aka zalunta ta, sai ya mafalkin ga ta alƙiyama ta tsaya. To idan mutum ya wannan mafalkin cewa alƙiyama ta tsaya, to lalle tabbas zai samu adalci ga wannan hukuncin da za a yi mishi. In kuma ba a zalunce shi ba, wani abu ne wanda an makamancin wannan ko kuma yana fuskantar wani rikici, to shi ma taimako ne gare shi.
To madalla, malam dai a nan lokacin ya muna halinsa. A madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM mu watsa shirye-shiryensa a kan mita 95.5 a birnin Sokoto, da kuma malamin da muke kasancewa tare da shi, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, haɗi da wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan shirin. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa mun bar.